To masu kallon mu, da fatan dai an kwana lafiya, an wuni lafiya, kuma da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. Allah ya Ubangiji ya karɓi ibadunmu domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To a gurguje dai ga mu yau da wato ciyaman na wannan ƙungiya ta al'adunmu na damben gargajiya wanda yake wasa mai kamar da faɗa na wato wannan ƙungiya wadda take a ƙarƙashin jihar Jigawan Najeriya, kuma a ƙaramar hukumar Babura, wato gidan damben Alhaji Ibrahim Musa Ɗanƙwairo, wanda wannan wanda kuke gani shine wanda yake riƙe da wannan ragama ta wannan gidan dambe na garin wato Babura a jihar Jigawan Najeriya, wanda ake kira da Ciyaman Bature Maye. To a gurguje dai wasu sun san fuskar, wasu kuma sai an yi magana za su gane fuskar. Banda babu shakka ya ɗan yi wato hidimomi a wannan, shi ma ya taka rawar gani a wato ƙungiyoyin da suka zauna a jihar Katsina, musamman ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya ta Young Traditional Boxers Association of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu ciyaman wato Ahmad Muhammad Tambuwal, wanda shine mataimakin shi a wancan lokaci. To za dai ku ji magana daga bakin shi, kana cika ku da surutu. A gurguje, Ciyaman Bature Maye, sai kai sallama ka gaida al'umma na saman na wato duniya.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni cikakken sunana Abubakar Abdullahi, amma an fi sani na da Bature Maye.
Na'am.
Jama'a, ina muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To Ciyaman Bature Maye, ga ka a jihar Jigawa, kuma ga ka a garin Babura a wannan gidan dambe wanda yake ƙarƙashin jagorancin wannan bawan Allah Alhaji Ibrahim Musa Ɗanƙwairo. Ko za mu san taya aka yi ka riƙe wannan ƙungiya har ta zamanto tana ƙarƙashin ka, kuma da alaƙarka da wannan bawan Allah, ko kwa dama kuna da wata alaƙa tuntuni da shi, don duniya ta sanya aka yi da ya aka yi ka zo wannan gari?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na farko dai ina so in sanar maka ka ɗan jarida. Wannan bawan Allah Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo, ban taɓa ganin shi da idona ba. Balle ya in san shi, balle ya mu'amala da shi.
Na'am.
In ba zan manta ba, akwai wata rana ina zaune a inda muke fira, ina zaune sai wani yaro Anas.
Na'am.
Shi kuma Anas ya taɓa zama a nan Babura a gidan dambe.
Na'am.
Ya zo same ni ya ce mani, "Ciyaman Bature, gidan damben Babura an ba wasu mutane waɗanda ba su san dambe ba. Sun kashe dambe, kuma bawan Allah nan shi ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, amma gida ya ƙi zama."
Na'am.
Sai in ce mai, "To Anas, yanzu ya za a yi?" Sai ce mai, da za a yi kawai kamata ka zo ka tai Babura ka riƙe gidan damben nan. Na ce, "To kai Anas, an taɓa taya kawai a tai a riƙe gidan dambe ba a yi magana ba?" Sai ya ce, "Eh, yanzu a haɗa ka da wani yaron shi daga ciki.
Na'am.
Idan kuka waya da shi, da abin da zai faru za ku waya." In ba zan manta ba, mutumin na farko da na fara magana da shi shine Babala. Anas ya bani lambar wayar shi.
Shi waye Baba Balan?
Shi Babala ɗaya ne daga cikin yaran shi mai gidan namu na yanzu, Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo.
Na'am.
Na kira Babala, na ce mai, ni ne Ciyaman Bature daga Katsina. Na ce mashi, "Babala, na ji labarin akwai gidan dambe a nan Babura.
Na'am.
Amma gidan damben an bar yin dambe sakamakon cewa ba a samu wanda za su riƙe shi ba, wanda suka san dambe." Ka san shi dambe wahala gare, ɗan Ladi.
Na'am.
Ɗan dambe in ba wanda ya san shi ba yake ma'amala da shi, ko ka ba shi dambe ba zai riƙe shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Wahalar riƙo, kuma ma'amala da 'yan dambe da makaɗi da kowa yana da wahala.
Gaskiya ne.
Ya saba da shi.
Na'am.
Ina baka labari yadda muka haɗu da shi wannan bawan Allah. Babala na kira shi, na ce mashi, "Babala, ina so in to, suna na wani wani, ina so in to da gidan dambe." Babala saboda 'yan Babura suna son abin. Kuma su yaran mutum wanda suna son abin.
Na'am.
Sai ya ce kawai in taho gobe. Na ce mai, "A'a Babala. Abin ba ƙaramin abu ne, kai ke ganin shi ƙarami. Amma ina so kai magana da mai gidan nan, ku yi magana da shi, ku ce ga yadda muka yi da shi. Da ya ce in taho, in taho."
Na'am.
Ala ɗan jarida, muna nan wannan magana haka muka yi da Babala. Ba a minti 30 ba Babala ya kira ni. Ya ce mai ya yi magana da mai gida.
Na'am.
Mai gida ya ce in taho.
Na ce to insha Allah gobe zan zo. Washe gari na gaya ma wani mai gida na, shi ma na zaune, ana ce mai Lawal Lumbu. Na ce gobe zan tafi Babura. Ya ce ka taɓa zuwa Babura? Na ce ban taɓa zuwa ba. Ya ce, na ce mai kaji kaji maganar gidan dambe ce. Sai ya ce to shi zai ma kai ni da kanshi. Sai yana yi maka shirya tahiya, Lawal Lumbu ya ɗauko motar shi, muka je gidan mai da kuɗin shi, ya zo mai na naira 30,000 da kuɗin shi, ban ba shi ko sisi ba. Muka taho da wani wanda ake cewa manaja, shi ne manajan kuɗi na na yanzu, shi ke kula da harkar kuɗi na gidan damben nan yanzu magana da ake. Muka taso muka taho, muka zo garin Babura muka tsaya. Abin da ya ƙara burge ni, Ɗanladi, ina baka labari abin da ya ƙara burge ni. Muna sauka da mota aka kira mu ciyaman ɗan Sa'idu. Shi ne kamar ciyaman na wasannin gargajiya da ke da kwai a nan Babura. Yana ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo, shi ke kula da al'amuran abubuwan wasanni. Ya anshe mu hannu biyu ya kai mu muka ci abinci, kuma daga nan ya buga mai gidan waya. Mai gidan ya ce a je a ba mu ɗaki a hotel ɗin shi. Ka san abin da zai baka mamaki, a wurin ma akwai hotel, akwai reception na cin abinci, akwai gidan dambe, akwai gidan gala.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Abin ya bani mamaki sosai, na ji daɗin da zuwa na da na zo garin nan gaskiya.
Lokacin da ka zo.
Lokacin da na zo. Aka zo aka ba mu ɗakuna, mai gidan ya ce a ba mu ɗakuna kowa ɗaya ɗaya.
Ku nawa ne lokacin?
Mu uku ne muka taho.
To.
Kuma ɗaki uku aka ba mu, ba a haɗa kowa da kowa ba. Kuma ɗakin nan kimanin kuɗi kowane naira 15,000 Ake biya.
A kwana ɗaya.
Na baka labari muna nan muka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. To wannan ba mu samu ganin shi ba. Rannan na buga mashi waya, in na buga mashi waya sai ya ce Bature ka haƙuri. Ina so in zo in ganka, akwai abubuwan da suka tsare ni. Na ce ba damuwa. Ranar muna zaune gab da sallar isha'i sai ga mai gidan ya shigo. Allah da abin da ya burge ni, girmamawa da ya mani da karamcin da ya mani.
Shi Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo.
Shi ne ya ƙara burge ni. Yana zuwa mutum ya yi 30. Alhaji Ɗanladi, mutum ya yi 30. Ya ce shi bai ganin kowa, wa'annan mutanen da suke kwana uku suna ganin shi, su zai gani. Muka je ɗaki muka yi maganganu da shi na maganar dambe, ya ce min me yake so in maka? Bature kawai duk abin da kake so in maka. Kuma ina so in gaya maka duk abin da kake so ka hito fili ka gaya min, kar ka man ɓoye. Muka yi labarin dambe da shi, da yanda dambe yake, da yanda ake kawo 'yan dambe, da yanda ake. Ya ce min kash, to na sha wahalar banza, na kashe kuɗi na. Na kashe kuɗi na ga banza, amma na tabbatar kai ka san wannan sana'a sana'a ka ce kuma za ka iya yin ta. Saboda haka zan ba gudunmuwa, ka taho na baka gidan dambe kyauta, ban san ko kwabonka, kyauta na baka. Kuma abin da ke burge ni, Ɗanladi, babu ruwana da 'yan sanda, babu ruwana da jami'an tsaro, babu ruwana da komi. Wannan bawan Allah mai gidanmu shi ke biyan kuɗin komi.
Shi Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Ƙwairo.
Bai taɓa cewa a kawo naira 10 a haɗa ba 'yan sanda ba, ko kawo naira 10 a haɗa ba 'yan drugs ba. Ko kawo naira, jami'an tsaro gaba ɗaya shi ke sallama su.
To.
Ya ce min to yaushe kake so ka fara dambe? Na ce mai ai dambe inda cikin azumi ne sai ran sallah. Ya ce da kyau. To ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka. Wato ya bani dama cewa in ta ci gaba da shirye-shirye na. In zo in yi dambe ranar sallah, kuma ya tabbatar mani 'yan garin nan na son dambe. Kuma in Allah ya zan samu abin alheri a nan. Na ce mashi ba damuwa.
To.
Muka shirya muka tafi Katsina. Ya kawo kuɗin mai ya ba mu naira 20,000. Ya ce mu tai Katsina, muka zo mai muka tai Katsina. Ya ce da kwana 3 zai kira ni ya turo min gudunmuwar da zai bani. Na ce ba damuwa. Muka koma gida, idan an sha ruwa muna waya, ko da safe muna waya da shi, yana tambaya ta shirye-shirye, ina gaya mai duk shirye-shirye ana yi. Na nemo makaɗi, na nemo 'yan damben da ya kamata kan in nemo, muka yi magana da su, kuma suka ce nan za su. Sannan kwatsam kuma sai ya ƙara kira na ya ce in taho Babura. Mu haɗu Babura ni da shi. Na taho Babura again, na same shi, muka yi magana take yanke. Ya ce man to gudunmuwar zan baka, bani account. Ya bani, na bashi account, ya tura min 150,000.
150,000.
Gudunmuwar da ya fara bani farko, a ce komi, ya bani 150,000. Washe gari mun ɗauki mota muka tafi Katsina. Ɗanladi, ka ji haɗuwar mu da wannan bawan Allah da irin karamcin da ya mani, da taimakon da ya mani, da abubuwan da ya mani na alheri.
Gaskiya.
Yanzu ga ina zaune a cikin gidan shi, a gidan damben shi, kuma a hotel ɗin shi nake zaune. Kuma bakin gwargwado na taimako na, kuma abin da nake so in baka labari. Shi mutumin yana zuwa weekend. Idan ya zo weekend yana iya kashe naira 300,000, 200, 300, 400 a gidan damben nan, shi ke ba da kuɗi.
Gaskiya ne.
Wane da wane dambe, ya ba da kuɗi a sa musu kuɗi ya tafi.
Haka ne.
Alheri, ya abin da zai yi, kuma in zai tafi weekend ɗin shi ya tafi.
Gaskiya ne. To kuma 'yan kallon, ciyaman, kana ganin su ma suna ɗan ƙoƙari akan 'yan damben misali?
Ai, Alhaji Ɗanladi, Na je wajajen dambe da yawa duk Najeriya, gidan damben da ban je ba a sunan ƙungiya gidan damben Legacy.
Na Aminu Goje?
Na Aminu Goje. Amma mai gidanmu ne Aminu Goje, ciyaman mai gidanmu ne. Ban taɓa zuwa gidan damben shi a sunan ƙungiya ba, amma na je a sunan kallo.
Na'am.
To Allah ina so in baka labari. Magana ƙoƙari a gidan kallo, ɗan dambe, ɗan kallo, a buga dambe a ƙoƙari. Tsakanin ga Allah ina sa Babura cikin waɗanda ke ƙoƙari ɗan kallon su. Idan ɗan dambe ya buga dambe. Idan dai ka zo dambe ka buga dambe, to wallahi za ka samu kuɗi, kuma kuɗi ba ƙanana ba. Ina so in ga maka Alhaji, ɗan kallon mu na Babura suna ƙoƙari 100%. Kuma abin da zai baka mamaki ma ɗan Ladi. Yana cewa zan yi damben 100,000. Ɗan kallon gidan ɗan kallon Babura da na babban mutum da na cikin Nijar da duk waɗanda ke zuwa da na Daura da na Ɓaure. Su ke ba da kuɗi, su haɗa kuɗi kamar 50,000 su bani, su ce ni in cika 50,000 da damben 100,000.
To, a suna yi.
Su tsakanina da su sai godiya.
Gaskiya.
Ina masu godiya 100%, Allah saka da alheri.
To a gurguje, Ciyaman Bature Maye, da ka fara damben nan ka ga wani tseko da ya so ya dame ka game da 'yan damben, koko kana ganin 'yan damben lafiya lau sun baka haɗin kai?
Eh, gaskiya Alhaji Ɗanladi, akwai wata 'yar barazana ta shigo. Ka san baka yin abu gaba ɗaya ka ce complete baka da matsala.
Gaskiya ne.
Kowa ne ya gaya maka wannan to ya ɓoye. Lokacin da muka to muka fara damben sallah, muna damben mu lafiya lau. Ana hidimomi, ana sallama 'yan dambe, ana hidimomi, ba abin da ba a yi. Bakin gwargwado kuma ƙungiya na samun wani abu. To sai aka samu wata ɗan matsala tsakanina da wani amini na.
Na'am.
Shi wannan aminin na da zan gaya maka. Tun ina gidan Katsina muke magana da shi akan damben. Shi ya turo mai 'yan damben da ke da gare da ke da kwai a nan Babura. Ya turo min hotunan su, ne masu fasta, ne bana, ne komi.
Waye aminin naka?
Shi ana ce mai Na Malama.
To.
Shi Na Malama shi ne mutum na farko da muka fara ɗan dambe da shi a nan Babura. Ya turo min hoton 'yan damben da ke nan. Ya turo min hoton su, muna magana da su, muna komi da shi, shi muke yi.
Na'am.
To sai aka ɗan samu, ka san tsakanin harshe da haƙori ma Ana samu saɓani, sai ya zo ya ɗauke 'yan damben shi da ke nan gaba ɗaya.
ana samun, gaskiya ne. Na'am.
To ka san in mutum ya zo a baƙo wuri, ba zai gane cewa ba wa'annan meye amfanin su, meye amfanin wa'annan. Ni abin da ɗauke su, da 'yan damben da na zo da su daga wurare daban-daban. Akwai wanda ya zo daga Jos, akwai wanda ya zo daga Kano, akwai wanda ya zo daga Katsina, akwai wanda ya zo daga Kaduna, akwai wanda ya zo daga Maraba. To duk da su da na taho da su da kuma 'yan damben da na iske nan. Sai muka haɗa gaba ɗaya, ban bambanta kowa da kowa.
Na'am.
Ina haɗa su gaba ɗaya, ina hulɗa da su gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ɗauke aka buɗe wani gidan dambe a Ɓauri. Su kuma wannan yaran sai suka ɗauke su gaba ɗaya can kar suka tafi su.
Sai ka ɗan buɗe murya.
Kaji ɗan barazanar da na samu game da damben Babura.
To bacin wannan baka samu wani ɗan tseko ba da wata barazana?
Saboda ma'aikata suna tare da ni. Idan za a samu matsala, ma'aikata na zuwa su tambaye ni akwai matsala?
Na'am.
Su ba matsala.
Na'am.
Kuma suna zuwa gidan damben nan. Kuma farko da muka fara damben, ma'aikata sun yi complain cewa su riƙa ba da wani abu. Na ce musu a'a. Duk ma'aikaci idan ya zo nuna ID card ɗin shi, a bar shi gidan dambe kyauta.
Na'am.
Saboda in ba ma'aikaci dambe ba zai yi ba.
Wannan gaskiya ne. To a gurguje, Ciyaman Bature Maye, duk da lokaci yana nema ya fara hararen mu. Ana maganar dan da na je Katsina na ji maganganu ana za a yi bikin karramawa na awarding ɗinka na ajo na wannan ƙungiya. Tana nan tana, ana nan ana shirya mata bikin karramawa na ajo a wannan jiha ta Jigawa a garin Babura. To ban dai ji maganar ba, dan yau kusan kwana 5 nake jin maganar ana cewa ai za a yi bikin wannan Asabar ɗin ta gobe. To ya maganar nan take? Dan waƙa a bakin mai ita dai aka ce ta fi daɗi.
To Alhaji Ɗanladi ɗan jarida, wannan magana tsakani ga Allah an yi ta. Amma ka san shi abu kana yin abu, Allah na yin nashi.
Haka yake.
Kuma kana so ka zauna lafiya, ka bi abin da Allah ke yi.
Wannan gaskiya ne.
Wannan mutanen Babura ne da na babban mutum da duk wanda ke zuwa gidan kallon da suka ce to ya kamata saboda jin daɗin da suka ji. An kawo mutum wanda ya san wannan huɗɗai ta dambe kuma yana yin ta, muna jin daɗi, yana nishaɗantar da mu. Kamata mu ma mu mashi wani abu na jin daɗi.
Na'am.
Suka ce za su bani award ɗina a nan gidan dambe na.
Na'am.
Suka kira ni suka yi magana da ni, na ce musu to na gode ƙwarai, Allah saka da alheri, wani lokaci suke so. Suka ce mana a'a. Ai ni na san lokaci, saboda na san lokacin za a yi abun ya yi ma'ana, ya yi kyau.
Na'am.
Take yanke na ɗauki waya na kira Ɗan Liti, nake ba shi labari. Nake ba shi labarin abu da kyau. Ya yi kyau. Wani lokaci ka hidda? Ya ce in ka yi da lokaci Bature, Ka kira ni ka gaya mani. Kuma na ƙara ɗaukar waya na kirawo Tambuwal. Shi ma na gaya mashi ga abin da ke faruwa, shi ma ya ce mana da an yi da lokaci.
Shi president.
Eh, ka gaya mani kuma zan to maka da 'yan wasa tun ranar Juma'a zan to. In kwana Juma'a, in kwana Asabar, in kwana Lahadi in maka wasa. Mu karrama ka mu to.
In ji Ciyaman Tambuwal.
Ciyaman Tambuwal. Again kuma na ɗauki waya na kirawo ƙanina Aminu Nasta. Aminu Nasta ciyaman ne na Katsina. Kuma na kira shi na gaya mashi, ya ce babu matsala.
Na'am.
Ya ce mana in Allah ya yarda, in dai babu wata hidima da zai yi, shi ma zai ɗauko 'yan dambe ya taho. A wannan karrama in Allah ya yarda.
To. Na'am.
To abin da ya faru, mun sa ranar Asabar. Muka sa ranar Asabar.
Ta gobe kenan.
Ta gobe.
Na'am.
Abin da ya sa aka ɗaga shi, aka ɗaga abin, saboda ka san ɗan dambe gaba ɗaya yau Juma'a za su tafi festival.
Na'am.
Kuma so muke in za a yi wannan abu, wani ɗan damben da ke Najeriya, muna ƙoƙari in Allah da ko ba duka ba za su zo Babura.
Na'am.
Ciyaman Ɗan Liti ya ce ya ma alƙawarin zai to mana da 'yan dambe guda biyar daga Kano.
Na'am. Na'am.
Ciyaman Tambuwal ya alƙawarin zai to mana da 'yan dambe da wani ko guda nawa ba.
Na'am.
Aminu Nasta kuma ya tabbatar mana da cewa shi ma zai to da 'yan dambe daga Katsina.
Na'am.
Ciyaman Bariya bai magana shi ba, amma na tabbatar in na yi magana da shi, shi ma kamar yadda wa'annan suka ce su yi, su ma za su yi, saboda shi ma mai gidana ne. Muna tare da shi 100 bisa 100, muna biyayya, ina mashi biyayya sosai.
To, ciyaman, a gurguje, saboda babu lokaci. Dama lokacin da aka buɗe, da ka fara buɗe gidan damben nan, lokacin da kake shirye-shirye, shi ciyaman, kamar wato shi mai gidan namu, musamman Ciyaman Tambuwal, ya san dama za ka buɗe wannan gida ko ko a'a shi ma sai ji ya yi?
Eh, gaskiya ne. Babu wanda ya ji. Babu wanda cikinsu gaba ɗaya. Duk iyayen gidanmu, iyayen gidana gaba ɗaya, da shi Ciyaman Ɗan Liti da Ciyaman Tambuwal, babu wanda bai san zan buɗe wannan gida ba. Ana magana ta gaskiya, su su biyu ɗin nan su ne na gaya ma zan buɗe wannan gida. Su su uku. Shi ma ciyaman Ɓamɓarewa na gaya mai zan buɗe wannan gida. Kuma sun bani goyon baya 100 bisa 100 na in buɗe wannan gida. Kaji wa'anda na gaya ma, da sanin su na buɗe, suna sane na buɗe kuma na gaya musu.
To alhamdulillah. Ciyaman Bature Maye, dama ina so in maka wata magana. Mutane suna ganin kamar tsakanin shi wato mai gidan namu President Ahmad Muhammad Tambuwal da shi da wato Ambassador Ɗanliti, kamar an san da tsintsiya suke maɗaurin ki ɗaya. To amma mutane suna tunanin kamar kwanakin nan an yi hannun riga tsakaninsa da shi, wato tsakanin shi ya President Tambuwal ɗin da kuma Ambassador Ɗanliti. Ya wannan magana take? Zahiri haka ne suna rigima, tun da ku za ku fi mu sani, ko ku sun buɗa ɗin ba a shiri, ko ku ya ake ciki?
To, Alhaji Ɗanladi ɗan jarida, ina so in sanar maka da cewa kuma in sanar mutanen Najeriya, mutanen duniya gaba ɗaya, tsakanin Ciyaman Ɗanliti da Ciyaman Tambuwal babu wani faɗa da suke.
Na'am.
Ba su faɗa.
Na'am.
Wanda ke tunanin suna faɗa, ka ce mashi ni Bature ni na ce mashi ba su faɗa. Kai san ita rayuwa da take, in ana tare, akwai ranar za a saɓa, akwai ranar za a shirya. Shi ko abin da ake nufi da faɗa, idan ake faɗa za a rabu har abada.
Gaskiya ne.
Irin wannan abubuwan da suke yi, ko da aka yi, ko da ake yi yanzu, ina jin ni zan ba kowa labari, duk wanda zai ba da labarin tsakanin Ɗanliti da kuma Tambuwal akan 'yan saɓani da suke samu, ni na fi kowa ba da labari. Saboda ina tabbatar maka, Alhaji Ɗanladi, idan yanzu za a samu matsala da Ɗanliti da shi da Tambuwal, in ɗan matsalar daga wurin Ɗanliti take, ina tabbatar maka Tambuwal ne mutum na farko da zai kira ya gaya mana cewa ga abin da Ɗanliti ya mishi wanda ba daidai ba.
Shi Tambuwal.
Idan kuma matsalar daga wurin Tambuwal take, ina tabbatar maka da cewa Ɗanliti ne mutum na farko da zai kira ni ya gaya mana cewa ga abin Tambuwal ya mishi wanda ba daidai ba.
Na'am.
Kuma ni duk wanda na tabbatar da bai da gaskiya, ni ina ɗaukar waya in kira shi.
Gaskiya ne.
In ce mashi abin da kai ma wani ba kai daidai ba.
Gaskiya ne.
In ce mashi abin da kai ma wani ba kai daidai ba. Kuma ka kira shi, ka ba shi haƙuri. Kuma tsakanina ga Allah dukansu gaba ɗaya suna bani goyon baya. Idan na ce wani ba kai daidai ba, ka kira wani ka ba shi haƙuri, suna kira suna ba da haƙuri.
Na'am.
Amma ka san ita abu na rayuwa. Ita abin rayuwa yana iya kasancewa mutum na son ka, yana son ka, yana son ka, yana son ka, kai ba gane yana son shi ba. Ba ka gane yana son ka ba. Ka fahimce ni, Alhaji Ɗanladi?
Ban fahimci wannan.
Mutum yana son ka, amma kai ba za ka gane yana son ka ba. Sai wani abu ya faru.
Gaskiya ne.
In baka misali.
Ciyaman Tambuwal mai gidana ne.
Gaskiya ne.
Ya zo zai gidan dambe, muna gida wuri ɗaya zaune da shi, ba abin da ke bani da shi sai bacci.
Wannan gaskiya ne.
Ya zo zai buɗe gidan dambe a Sokoto. Wallahi tallahi ala ɗan da ban san zai buɗe ba. Ban san zai buɗe gidan dambe a Sokoto ba. Ya ƙi gaya mani saboda ya tabbatar lokacin idan ya gaya mani ya ce zai buɗe gidan dambe a Sokoto ina iya hana shi. Amma sai da gidan dambe ya tura kuɗaɗen shi, aka yi gidan dambe, aka zagaye, aka nemi 'yan dambe, aka yi komi. Wata rana muna zaune sai ɗauko wayar shi nuna mai, ce to ka gidan dambe. Na ga gidan dambe complete an zagaye shi duka. Duk abin da za a ma gidan dambe an mashi. Ce to abin da ya sa ban gaya maka ba saboda na san in na gaya maka kai ka san mahaukaci ne, kana iya hana ni. Ni kuma ina so in yi abin nan shi ya sa ne. Daga nan muka ci gaba da shawara.
To.
Yadda za a yi a ci gaba da dambe. Abin da za ka ne maka magana cewa mutum kana a ganin mutum na san ka ba gane na san ka ba.
Gaskiya ne.
Duk Najeriya. Duk Najeriya kam, duk gidajen damben da ke Najeriya, duk ƙungiyoyin da ke Najeriya, babu wanda ya ba da gudunmuwa 100% akan wannan damben na Sokoto sai Ciyaman Ɗan Liti. Sai ka tambaye ni me yasa?
To me yasa?
Abin da yasa ce maka haka, Ciyaman Ɗan Liti yana zaune a Kano. Suna ta magana shi Tambuwal cewa zai buɗe gidan damben, sauran suna magana ina ji. Ciyaman Ɗan Liti radda Tambuwal ya ce Sokoto za a buɗe gidan dambe, Ciyaman Ɗan Liti tattaki daga Kano ya ɗauki 'yan dambe kimanin mutum biyar. Kuma wa'anda aka sani a Najeriya, wanda ake so, wanda duk gidan damben da ke Najeriya yana son su. Ya ɗauke su ya tafi da su gidan damben Sokoto wurin Tambuwal domin ya haɓaka mashi gidan damben shi. Duk wanda ya maka wannan a wannan layi na dambe, to baka da masoyi kamar shi.
Gaskiya ne.
Kuma aka je aka yi dambe, kuma ba kwana ɗaya ba, ba zuwa ya kai sai ya dawo ba. Sai da ya kwanaki ya zauna aka kawo damben da shi, aka buɗe gidan damben da shi, aka kawo damben, aka ci gaba damben, sannan kuma ya ɗauko 'yan wasan nan, ya baro wasu, ya ɗauko wasu ya taho da su. To kaga duk wanda ya maka wannan a cikin wannan hulɗa ta dambe, to masoyin ka ne, sai dai abin ga rayuwa wanda ba za a rasa shi ba a rayuwa.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne. To Ciyaman Bature Mayi, shi ma baka ganin irin wannan gudunmuwoyin kamar shi ma, in ba za ka manta ba, kun sha ba wa Ɗan Litin, saboda lokacin da kuke ƙarƙashin Young Traditional Boxers Association Katsina State of Nigeria, a wannan jagoranci na shi wannan mai gidan namu Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sokoto, kana mataimakin shi, ai nake ganin kuma kun sha ba wa Ɗan Liti irin waɗannan gudunmuwoyin in ba za ka manta ba.
Ladi, ba Ɗan Liti kaɗai ba. Wannan magana da ka yi ta sosa min rai sosai. Saboda tsakanina ga Allah da halicce ni, ka samu mutum mai neman, mai taimaka ma mutum ko mai taimaka ma ƙungiya ko 'yan dambe ko wani, idan ka zo wurin Ciyaman Tambuwal an gama.
Wannan gaskiya ne.
Ya sha fata.
Wannan gaskiya.
Wannan abin da ka ga Ɗan Liti ya mashi. Shi Tambuwal da shi Ɗan Liti dama wannan abu an saba.
To.
Mun sha tahiya Kano, ba ni zan je ba, ba ma shi zai je ba, ni zan tura da 'yan dambe mu tai Kano. Kamar misali a yayin damben jiha jiha.
Interstate.
Aka yi damben jiha jiha. Duk state, duk inda ka sani kowa ya zo ma kowa, kuma ni ke zuwa. Daga nan har Lagos, Ciyaman Tambuwal ya hau jirgi ya tafi Lagos, ya je ya yi damben jiha jiha. Wanda ni na ce ba zan je ba. Kuma in ka ga Ciyaman Tambuwal ya tafi wani wuri, to shi ke so ya tafi.
Na'am.
Ni ke tafiya. Magana a ba da gudunmuwa ga hulɗar dambe, ko a ba da gudunmuwa ga 'yan dambe, ko a ba da gudunmuwa abin da zai kawo ci gaba ga wannan sana'a tamu ta dambe.
Na'am.
Mutum mai ƙwaƙwalwa zai kawo wani abu wanda zai ci gaba. Tsakani ga Allah kuma nan ɓarin idan aka ce maganar Tambuwal, babu mutum cikin ƙungiyoyin dambe wanda ke kawo abubuwan da za su ci gaba ga hulɗar dambe.
Wato kana nufin yayi da jikinsa ko ya koma har da kuɗinsa ko da dukiyarsa kake nufi ko?
Yayi da ƙwaƙwalwarsa.
Ɗaya.
Ka gane? Kuma ya hau mota je yayi da kuɗinsa, kuma yayi da jikinsa, yayi da lokacinsa. Amma ba abin da ba zan manta ba, akwai wasu abubuwa guda biyu da ya kawo.
Na'am.
Idan da Allah ya sa an yi amfani da su da yanzu an zauna lafiya.
Shi Tambuwal.
An yunƙuro a yi amfani da su, amma abubuwan da yake babu zuciyarmu ba tare take ba gaba ɗaya, ba guri ɗaya muke ba. Ina so su yi haƙuri ƙungiyoyin dambe, in iyayen gidana zan faɗi muku wannan ko kuna so ko ba ku so. Zuciyoyinmu ba tare suke ba, kowa duk ƙungiyar damben da ke Najeriya ba da wata faɗa da wani ƙungiyar dambe ba. Saboda zuciyarmu da abubuwanmu ba gaba ɗaya muke yin sa a dunkule ba.
Na'am.
Amma har jibi har gata har mu abu su ƙaho, in dai ba mu haɗa kanmu ba, babu ran da za a zo a zauna a yi dambe gaba ɗaya ba a saɓa ba.
Gaskiya ne.
Dan ba zan manta ba, ana cikin kayane cewa ɗan dambe bai ansa kuɗi daga nan gidan dambe na ta gidan damben Katsina ya dambe. Ciyaman Tambuwal shi ya yi wani organizing na fam. A yi fam Ya ce duk ƙungiyar damben da ke Najeriya ta yi fom, idan Bahagon 'Yan Sanda zai taho Katsina, ni Tambuwal ke ba kuɗi in ba Bahagon Ɗan Sanda a kira ɗan mai YouTube.
Shi ya ƙirƙiro wannan abu.
In ba za ka manta ba, na ta kiran ka akan
Da azumi, gaskiya.
Da azumi.
Bin
Bin Sama'ila ni na bashi kuɗi, ka ɗauke ni ka halba ma Bin Sama'ila yana nan Katsina wurin.
Da kai da Aminu Nasta. Tabbas.
Wannan abin da an ƙungiyoyi sun ci gaba da amfani da shi, da an ci gaba da amfani da shi, da an zauna lahiya. Kuma Ciyaman Tambuwal shi ya ƙwato wannan abin. Ya ƙirƙiro shi da kanshi. Ya ce a yi wannan abin. Inda an yi shi, Bahagon 'Yan Sanda ya sa hannu a nan gidana. In ya je Katsina, Aminu Nasta abin da ya kamata yi, ya ce mai kwana nawa, ya ma je a YouTube. Wata ɗaya, wata ɗaya bai ida ba ya je Katsina. Sai Aminu Nasta ya ce dawo wurin Bature. Ka ida mai wannan kwanakin shi guda biyar ko guda huɗu, sannan in za ka zo mu kwantar da kai, ka zo mu kwantar da kai.
Gaskiya ne.
Idan ya ce Kano, Ɗan Liti ya koro shi. Idan ya ce Maraba, Ɓamɓarewa ya koro shi. To ina ɗan damba dole sai ya dawo ya ida wannan kwanakin da ya yi, sannan ya tafi inda za a tafi. To wannan abubuwan da Allah ya sa Tambuwal ya kawo shi a amfani da shi, shi ma da amfani da shi. Wurin kuma taimaka ma 'yan dambe. Ba zan manta ba, akwai lokacin da ya haɗa, ya ce zai haɗa camp na 'yan dambe.
Shi Tambuwal.
Shi Tambuwal camp. Abin da ake nufi da camp, zai kira 'yan dambe, a buɗe masu camp, aje masu ɗan dambe, ba zai wani abu wannan ƙungiyar ta camp ba ta yarda da ita ba. Akwai lauyoyi, akwai gwamnati ciki, akwai majalisu ciki, akwai kowa ciki. Zai sa camp. Ɗan dambe idan aka yi mashi laifi yana da ikon zai zo ya ƙara a wannan ƙungiya. Shi ma in ya yi ma ƙungiya laifi, akwai wanda za ta kai ƙara ga wannan ƙungiya. Shi ma ci gaba ne mai kyau.
Ok, shi ma shi ya fara asasa wannan.
Shi ya fiddo shi. To duka guda biyun nan ba wanda aka samu nasara. Ba wanda aka samu nasara ya ci gaba da amfani.
To kana ganin da an samu nasara da
Da an samu nasara da duk mun huta. 'Yan dambe sun huta, makaɗa sun huta. Saboda har da makaɗa cikin abin. Ba zan manta ba, har da makaɗa cikin wannan abin da ya ce zai buɗe. To da kowa ya huta.
Na'am. Babu shakka wannan magana taka ciyaman haka take. Dan mai gidan namu gaskiya ba wai yaban kai ba, yana da ƙoƙarin wannan, kuma shi abinsa bai tsone mai ido ba. Ba da bayan haka kuma shi wato na fuskanci ciyaman duk da dai ka fi ni sanin halayyarsa, ka zauna da shi 100%, bacci ne ma yake raba ku da shi. Ni tunani na duk wanda da ya raɓe shi ba zai zo ya ce ya ga wani abu na aibi na shi ba, na ko son kansa ko son wani abun duniya. Amma kana ganin yana damba ne don ci gaba ko don kasuwanci ko don ra'ayi, don dai al'adar ta ci gaba ne yake yi?
A wannan magana in ka yi ta, ka yi min tambaya wanda abin da ka sani. Amma duk da haka na inda ba kai kaɗai ka sani ba, kana so a gaya ma duniya, za a gaya ma duniya. Shi Tambuwal tsakanina da Allah mun faɗa da shi ya kai sau 20 kan cewa ya ɗauki sana'a, ya ɗauki sana'a dambe sana'a. Har gobe har jibi shi bai ɗauke ta sana'a. Abin da ya ɗauke ta, shi mutum ne ɗan Sokoto ne. Mutum ne mai son a ce shi shi ne gaba, shi shi ke yi, shi ya isa. To shi yana yin dambe saboda ya isa, ba yana yin dambe ne na sana'a ba. Inda yana yin dambe na sana'a, damben da ya Sokoto kaɗai yanzu zuwa Sokoto zuwa yanzu, da abin da ya samu a dambe ya samu. Lokacin da ya ta dambe, gidan dambe ya buɗe, Ciyaman Ɗan Liti ya ta da 'yan wasa, komi duniya zai samu. To har gobe jibi muna faɗa shi cewa wannan sana'a in zai yi ta, ɗauke ta sana'a. In kuma ba zai yi ta ba, to ya bari. Saboda duk abin da zai yi ga dambe ya yi, idan wani suna ne ya yi, idan wani a ce shi wani ne ya zama, idan komai ake zama a dambe ya zama. To amma matsalar shi bai ɗauke ta sana'a ba. Kamar yadda shi Ciyaman Ɗan Liti ya ɗauke ta sana'a. Kaga Ciyaman Ɗan Liti, duk mai gidan damben Najeriya, Allah ya kalla ɗan jarida, duk mai gidan dambe kowa ne da shi. To wannan magana zan faɗi dole a ba Ciyaman Ɗan Liti ita.
Ta ɓangaren.
Ka san dalili? Ciyaman Ɗan Liti shi ke ɗauko mutum a Kano. Ya ɗauko mutum ba kowa ba, ɗan dambe ƙaramin yaro. Ya promoting ɗin shi ya zama babban mutum, ya ba kuma jama'a ƙungiyoyi su ci abinci da shi.
Gaskiya ne.
Ina gaya ma kamar set kamar guda uku wanda ya ɗauka ya maida su wani abu. Kuma ya suka suka kuma ya ɗauko ƙasa da su ya maida su wani abu, kuma ya suka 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 kuma ya ɗauko ƙasa. To wannan ko ana so ko ba a so, maganar dambe, a ce dambe, to dole tsakani da Allah mu ƙungiyoyin da mu haƙura mu ba mu Ɗan Liti.
Gaskiya ne. To baka ganin kuma Ciyaman Bature Maye kuma ƙarƙashin jagorancin da kuka yi na jan ragamar gidan dambe na jihar Katsina, kuma kun fara wannan yunkurin, duk da dai ba ku daɗe cikin hulɗar ba, saboda ai tunani na shekarun da Ɗan Liti ya yi da kuma lokacin da kuka ɗauka ba ɗaya ba ne, amma kuma ina tunanin ai kamar kun fara wannan producing ɗin na ɗan wasa, ku yi developing ɗin shi Dan ban manta na yi tunani na kamar 'yan mage ƙarƙashin jagorancin ku ne kuka tuntuɗo shi tun yana ƙarami har ya fara abun nan, har ya fara wato gogewa. Dan ban mantawa a tarihin wato festival, jihar Katsina ita ce ta fara ciyo lambar yabo na zinare ƙarƙashin wannan jagoranci naku lokacin Young Traditional Boxer, wato shi ƙarƙashin jagorancin Amar Muhammad Dan Sokoto Tambuwal. Ko kuka yi developing ɗin kamar 'yan mage, ko ba haka ba ne? Kamar irin su Biyin Sama yawa ya, kamar irin su Bahagon Biyin Sama'ila, da kun samu kuma ci gaban wannan wasan, ai ina tunanin kuma da kun yi modernizing ɗin 'yan wasa, nake ganin wanda ba zai mayu a ɗan ƙirga su ba.
To Alhaji Ɗanladi, akwai wani abun da baka sani ba, ina so in gaya maka. Damar da muka samu a Katsina ko goyon bayan mu da aka ba mu a Katsina, ba za mu iya wannan abubuwan ba, ko mun taho ba za mu iya ba.
Saboda?
Damar da aka ba Ciyaman Ɗan Liti. Bari in lissafa masu abubuwa da baka sani ba. Muna cikin dambe a Katsina fa. Kana sane, muna cikin dambe a Katsina, muna cikin ƙoƙari mu ci gaba da abin da za mu yi a Katsina. Sai a zo a ce a rufe gidan damben Katsina. A kawo takarda daga ofishin wakilin gabas ko daga ofishin wakilin kudu ko daga wurin magajin gari a ce a rufe dambe.
Kamar wani wasa ne kenan?
Kamar muna cikin dambe mu mun yi ma sarki dambe na mota da tsayin yan dambe, wani Tambuwal ya ɗauki mota ya ba tsohon ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Sani Giyan Ɗan Kande. Mun yi mun gama, mun ɗauko kuma za mu yi dambe na gwamnan jihar Katsina. Muna cikin damben aka tsaida mu aka ce mu bari. Wanda mun sha wahalhalu da yawa kan wannan abun, sai mun kashe kuɗi, mun ba da cin hanci, mun yi abubuwa, sannan a zo a buɗe. Mutum ɗaya a Katsina, mutum ɗaya, only mutum ɗaya na zuwa tsaye da damben Katsina, wanda a Kano ba a yi. A Kano Ciyaman Ɗan Liti yana tare da gwamna, yana tare da sarki, yana tare da masu arziki, yana tare da kowa a Katsina.
Da sarakuna.
Amma mu damben mu a Katsina tun da muka fara shi a cikin adawa muke yin shi. Ka fahimce ni? A cikin adawa muke yin shi. Muna cikin damben da muna ƙoƙarin mu yi promoting. Yanzu ga ɗan mage. Ɗan mage, duk wanda ya san ɗan mage a Najeriya, duk wanda ya san ɗan mage a Najeriya, kowane ne shi, ya zama wani abu daga ƙarƙashin Ciyaman Tambuwal ya yi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne, Ciyaman.
Da kuɗin shi, da roƙon Allah shi, Dalilin shi ya zama wani abu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
In ba za ka manta ba, akwai Autan Mamman. Autan Mamman lokacin da ina ciyaman ni da kaina nake ciyaman, ba ƙarƙashin Tambuwal nake ba.
Lokacin bayan ya bar dambe.
Lokacin Tambuwal ya zo, abu ya ɓata mashi rai da abubuwan da ake mashi, da hasadar da ake mashi, da sa idon da ake mashi a Katsina. Shi ba ɗan Katsina ba ne. Ya taho na so ya promoting ɗin Katsina, amma ana mai hasada, ana nuna mai ba shi ba ɗan gari ba ne ba, ana cewa kaza kaza, ya zo ya ce to shi ya bar damben.
Gaskiya ne wannan.
Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, wallahi lokacin da ya ce ya bar damben, ni kaina faɗa nake da shi.
A lokacin?
A lokacin faɗa muke. Amma ni don same shi, na ce mashi, ranka da ya ce wannan, ya ce dambe ka bari, ya ce, na ce to zan ɗauki dambe, ya ce ka je ka jarraba. Lokacin da na ɗauki dambe, na kawo shi a jihar Katsina, ni ne ciyaman ɗin jihar Katsina, ka tambayi kowa, Autan Mamman na nan da ran shi. Ni ne wanda na kawo Autan Mamman a nan arewa, har wani ya san shi a nan arewa. Ba zan manta ba, akwai wani mutum wanda ke Malumfashi, shi ya ɗauko mashi a can Lagos, ya kawo mashi Katsina. Ba wanda ya san Autan Mamman ko waye, ba wanda ya san wani irin dambe yake a nan dai na arewa. Ni na kawo shi, ya kawo mana shi, kuma na shi riƙe shi. Daga nan ya tafi Kano, daga nan ya tashi ya tafi wannan. To da ya tafi Kano, Ɗan Liti da yake aikin shi ne, sai ya riƙe shi a Kano. Nan ya gogar da shi, nan ya sa shi ya zama wani abu, duk Najeriya ana sha'awar shi.
Gaskiya ne.
To in mu yanzu muna, ina lissafa mutum biyu wanda mu na tabbatar mu ƙungiyar mu ƙarƙashin jagorancin Ciyaman Tambuwal, mu muka sa suka zama wani abu. Akwai wani yaron Bahagon Biyu, akwai Ɗan Mage.
Tabbas zahiri.
Amma da zaka na ce maka a ban ma Ɗan Liti wannan abubuwan, ko muna so ko ba mu so. Saboda shi yanzu baka iya lissafa mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Sai ka lissafa kamar mutum 30.
Gaskiya ne.
Manyan 'yan dambe kamar irin su Ali Kanin Bello, su Garkuwan Cindo, su Ebola, su Bahagon Sanin Kurna. Idan ka zo kuma level ɗin su Ramadan.
Gaskiya ne.
Idan ka to su Alasan.
Gaskiya ne.
Idan ka to su Bakwai Bakwai.
Wannan gaskiya ne.
Idan ka to ga su nan baka iya lissafa iyakarsu.
Wannan gaskiya ne.
Wanda Ciyaman Ɗan Liti ya ɗauke su ya promote ɗinsu. Ciyaman Ɗan Liti ne a zuwa ta ya kawo ɗan wasa ya riƙa koya mai boxing. Na gani a YouTube.
Tabbas.
Ana training, ana wani.
Wannan gaskiya ne. To a gurguje, Ciyaman Bature ma ya da lokaci yana so ya mana halin nashi. To wane irin kira za ka yi ga al'umma game da wannan 'yar hayaniya, wani fannin da ake ka ce ba a shiga tsakaninsu? Wani irin kira za ka yi da al'umma da kuma ƙungiyoyi na supporters na dambe su bar shiga hulɗar Ɗan Liti da Tambuwal, saboda ka ce ba a shiga tsakaninsu, duk wanda ya shiga ma na ji kana cewa kamar kunya zai ji.
Ba kamar kunya zai ji ba, Alhaji Ɗanladi. Duk wanda ya shiga tsakanin Tambuwal da ciyaman Ɗan Liti, nake tabbatar mashi kowane ne shi zai ji kunya. Wallahi kunya zai ji. Saboda ni na san mene ne ke faruwa, ni na san abin da ke faruwa, ni na san abin da nake yi, ni na san komai. An yi wannan abin babu iyaka, kuma an dawo an shirya kan ba ba. Idan ka gansu, duk abin da suke yi duniya ne, in dai suka haɗu wuri ɗaya, to magana ta wuce. Ka fahimce ni?
Na'am.
Duk waɗanda ake yi ana ta magana ana wane ne, in dai suka haɗu gashi gashi, to daga nan ranar magana ta ƙare. Ba ƙarin komi daga ranar. To babban abin da ke ci min tuwo a ƙwarya, ina so in amfani da wannan damai in roƙi ƙungiyoyi, supporters na ƙungiyoyi wanda ke son 'yan dambe tsakanin kudu da arewa da gurma, ina so in roƙe su arziki. Akwai faɗa da ake ta yi, ina jin shi, ina gani. Ni Alhaji Ɗanladi ban taɓa shiga YouTube na yi magana ba.
Baka taɓa shiga ba.
Ban taɓa shiga ba.
Gaskiya ne.
Amma wani abubuwan da ake yi ban jin daɗin shi sosai 100%. Kamar ƙungiyar dambe ta kuda, duka waɗannan bosa da mutanen nan guda biyu suna ƙoƙari a cikin ƙungiyar dambe na kuda da 'yan dambe da ƙungiyar dambe da kowa suna taimakawa. Kuma abin nan za su duba su gani ba. Ba wani abu ake masu ba na promoter ko su samu kuɗi ko a ce a kai mutum a bashi mota ko a kai shi Saudiya ko in an ce lahira zai samu wani abu. Abin shi ne yake so ya yi, ra'ayin shi ne yake so ya yi, kuma da kuɗin su duk mutanen suke. Idan ka ɗauki Alhaji Sarki Ɗan Isa, idan ka ɗauke shi, ba ka da abin da za a yi mashi duniya sai da mutanen makaɗin ƙungiyar dambe ta ɗauke shi ta kawo shi gidan dambe ta karrama shi.
Sarki kan
Amma shi yanzu in ka ɗaure shi ka ce mai mene ne ya kashe wa 'yan dambe ko ƙungiyar dambe, ba zai iya faɗi.
Gaskiya ne.
Da jinin shi da kuɗin shi da komai. In ka ɗauki Katikan Babura, bai iya ce ma ga abin da ya kashe ma 'yan dambe ko ga abin da ya ba 'yan dambe ko ga abin taimakon da ya ma ƙungiyar dambe ko ga taimakon da ya ma ƙungiyar dambe, bai da iyaka abin zai faɗi. Kuma ba ka da ƙungiyar dambe abin da za ta yi mashi duniya illa ta zo ta karrama shi. Kaga babu dalilin da za su zo su ce sun shiga rabuwar kai tsakaninsu. Ya kamata ina roƙon sa arziki.
To Gurmaɗa su ma suna wannan faɗan ko?
To kaji inda nake burge ni, ban taɓa jin Gurmaɗa sun wannan faɗan ba. Amma arewa ta an yi, saboda ni akwai lokacin da aka yi a waya aka haɗa da Aliyu ɗan jarida na yi magana akan wani cikin su biyu. Su ma kaga su biyu ne ƙungiya ta rabu.
Da kamar da wa da wa kenan za a
Ina so na wani, ai ba zan kama suna ba.
To.
Ina so in amfani da wannan damar, su ma sun san kansu. Da Allah dan Annabi su yi ƙoƙari su haɗu a zaɓen nan, a ba wani ciyaman, a ba wani vice chairman, a zauna a yi abin nan inda ana so abin nan ya ci gaba.
To.
Saboda idan muka rasa irin su masoya, supporters masu taimaka ma dambe, to damben ma ba zai yi ba.
Wannan gaskiya.
Idan muka rasa irin ƙungiyoyin dambe, dambe ba zai yi ba. Idan muka zo muka rasa 'yan dambe kansu bai haɗu ba, dambe ba zai yi ba. Duka abin nan gaba
Kana nufin kamar Tambuwal, ƙungiyoyin kamar irin su Tambuwal da su Ɗan Liti su ma aka rasa su, abin ba zai yi ba ke.
Ƙungiyar dambe, an ka ce ƙungiyar dambe, akwai ƙungiyar dambe, duk wanda ke ƙungiyar dambe sai an zo an haɗa kai da shi, an zauna a yi magana shi. Ina baka misali kamar ciyaman Aminu Goje, ciyaman Shu'aibu Soja, ciyaman Ɓamɓarewa, ciyaman Ali Zuma, ciyaman Aminu Naska, ciyaman Ɗan Liti, ciyaman Tambuwal, Ciyaman Bature Mai.
President.
Duk in ba mu zo muka zauna muka yi da san zuciya. Ina so in ga maka wannan, dukkan mu ɗin nan wanda ka jira lissawa, kowa na san kanshi ne, ba wanda ke yin abin dan Allah, ba wanda ke so shi na ya zama ƙasa. To ba haka ba ne ba. Idan har mu zo muka haɗa kan mu duka ɗin da lissawa gaba ɗaya ba, muka zo in ci matsaurin mu ɗaya, wallahi tallahi billahi ba inda za a ta faɗa, za a ta yi har Allah kawo lokacin da za a tashi kiyama a bar damben.
Subhanallah.
Amma idan aka to muka haɗa kanmu, ba wani matsala ba ne ba. 'Yan damben nan an san wanda ake so, an san mai kawo kuɗi gida. Wane wane zai taho gida na ya dambe. Kada wani ɗan dambe ya, kada wani ƙungiyar dambe ya neme shi. In ba shi kuɗi na ya zo man dambe na, in kwanaki na ya ƙare ta gidan wani, in kwanaki ya ƙare ta gidan wani.
Gaskiya ne. To a gurguje, ciyaman Bature Maye, lokaci yana mana halin nasa. A gurguje za mu koma wato gurin wannan biki na awarding na karramawa. Yanzu an ɗaga shi zuwa wani lokaci ne ko ko babu lokaci, ko ko wani shiri aka shirya na daban?
Gaskiya shirin da aka shirya kuma ya fi kowane, saboda wannan kiran ban kira kowa ba, ciyaman Ɗan Liti na kira shi na gaya mai ce to ciyaman Bature, na ce mai na'am, kana so ka yi abin nan cikin yadda zai annashuwa ya kyau, kowa ya ji daɗi? Na ce mai, ya ce to ka ɗaga damben nan sai mun je festival mun dawo.
To.
Saboda duk ciyaman ɗin da ke da kwai a Najeriya, duk wa'annan wanda na lissafa ba wanda bai zuwa festival.
Gaskiya ne.
Ba wanda bai zuwa festival. Har ni zuwan da na Ɓaɓura yanzu zan je festival, zan je festival Zan bi Jigawa State.
Na'am.
To kaga in za a yi wannan awardin babu ƙungiyoyin dambe gaba ɗaya, ba zai tasiri ba.
Gaskiya ne.
Ya ce ban baka shawara ka bari mu dawo. Mu dawo daga festival. Idan muka dawo daga festival, ƙungiyoyin dambe, ni dai ni ne maka alƙawari zan taho wannan festival naka, zan zo in zauna a yi festival ɗin nan da kai. Kuma ka san na gaya maka, ɗan jarida Ɗan Ladi, Tambuwal ma ya ce mana haka, Aminu Nasta shi ma ya ce zai zo, Tambuwal ya ce zai zo. To kaga yanzu wanda suka rage ma magana shi ne Sa'ibu Soja, Ciyaman Ɓamɓarewa, Ali Zama, sai Aminu Goje. Aminu Goje ana magana ana cewa shi Aminu Goje bai taɓa tunanin cewa ba wai yana da nisa daga Lagos. Aminu Goje ni na sani idan zai yi hidima irin wannan jirgi yake hawa ya taho, ya zo karrama mutum kuma ya koma shi.
To.
Ka ji babban dalilin da ya sa na ce to wannan award ɗin na ba 'yan Ɓaɓura haƙuri, cewa su yi haƙuri a je festival a dawo, sannan a zo a haɗa masa abubuwan da za su zo su sha kallo abin ban mamaki.
Na wannan biki.
Kuma ina so in gaya maka Ɗanladi, ranar da Ɗan Liti ya zo Ɓaɓura, Ɗan Liti ya zo Ɓaɓura. Ranar da ya zo Ɓaɓura, 'yan Ɓaɓura sun ji daɗi.
Na'am.
Ya kawo musu abubuwan da ba mu sani ba, wanda 'yan Ɓaɓura ba su sani ba. Ya yi shi a Ɓaɓura, kuma an ji daɗi, kuma ana so ya dawo.
A jihar Jigawa kenan.
A jihar Jigawa.
Na'am.
Kuma wallahi bai gaya min zai taho ba, kwatsam kwatsam sai na ga mota ta yi fakin, ina hitowa na ga ciyaman Ɗan Liti. Zuwa ya zuwa masu taimani bai ce mana zai taho, kuma ya zo, kuma mun yi abin da za mu yi, ya ba mu shawarwari, ya nuna mu gyare-gyaren da za mu yi da gyare-gyaren da za mu yi.
To alhamdulillah. To masha Allah. To shi ma Tambuwal yana nan, to kana ganin mai gidan namu.
Shi ne mutum na farko da na buga ma waya na ce ma za a yi mani, za a yi wurin ina ce man in ka ji muryar da ya yi a cikin waya, ya murna, ya shewa, ya ce in Allah ya yarda ka zaɓi 'yan damben da kake so ni in taho ma da su.
In ji shi Tambuwal.
Ya ce zan zo tun ran Juma'a.
To.
Lokacin har Lahadi aka sa aja.
Na'am.
Ce zan zo tun ran Juma'a, in kwana Juma'a, in kwana Asabar, Lahadi, in kawo nan Monday in tafi.
To.
Shi na tabbatar ban da haufi kan shi. Kamar yadda ban da haufi da ciyaman Ɗan Liti, za su zo wurin nan in Allah ya yarda. Kuma kamar yadda ban da haufi da ƙanina Aminu Nasta. Aminu Nasta ƙanina ne.
Na'am.
Kuma yana ban taɓa samun matsala da shi ba ta rashin mutunci.
Na'am.
Sai dai tsakanin rashin da haƙuri ka san ana ɗan samun matsala. Kuma in mun zo wurin matsalar da muka samu, minti 2, minti 3 mun warware matsalar mun, mun taya mun to muna annashuwa muna abubuwan mu.
To alhamdulillah.
Aminu Nasta ƙanina ne kuma na tabbatar zai zo 100% wurin wannan award.
Wato dai ranar da yara rugugin dambe zai tabbata a jihar Jigawa kenan.
Ai banda dambe akwai amini na, yaro na Gamban Sirajo, ya tabbatar man da cewa shi ma zai zo.
To.
Bacin haka akwai kuma yaro na shi ma Musa Gayu, shi ma ya ce zai zo.
A'a.
Saboda haka a Ɓaɓura lokacin ba mu san abin da zai faru ba.
To watan dai mai gidan naka Alhaji Ibrahim Musa Ɗanƙwairo zai ga baki, zai ga rugugin dambe kenan.
Sai dai mutane Duk
da rugugin al'adunmu na Hausa a jihar Jigawa.
Shi Alhaji Ɗanladi, shi mai gida na Alhaji Ibrahim Musa Ɗanƙwairo, shi ba abin da yake so duniya illa a yi nishaɗi. Shi ba matsalar shi ba ne wai kuɗi ko wani abu, a'a, a yi nishaɗi.
To alhamdulillah.
Duk abin da zan yi sai na yi shawara da shi. Wannan awardin ɗin ma sai na gaya mashi ya ce da kyau. Kuma ya tabbatar zan tara mai mutanen da ba a taɓa tara mashi ba a nan, zai ji daɗi kuma zai nishaɗi 100%.
To alhamdulillah. A gurguje masu kallon mu, laifin daɗi ɗaya ƙarewa, lokaci ya nuna mana halin nashi, sai dai ku tare mu a kuma karo na biyu a wannan gari na jihar Jigawa ta Najeriya, a kuma ƙaramar hukumar Ɓaɓura, ƙarƙashin jagorancin wannan shugaba Ciyaman Bature Maye na wannan ƙungiya ta jihar Jigawa. Masu kallon mu, mun gode madalla. Ciyaman, sai kai wa masu kallon mu godiya, sai kuma wani jikon.
To jama'a mutanen duniya gaba ɗaya, ina muku godiya da kuka tsaya kuka saurare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, mun gode ciyaman.